Baku labari, a can Bauchi, bana mantawa, akwai wani mai sarauta da ya yi accident, motan ƙwaya ce ta fito daga Kano ta kara shi. Da ya ga mota ya tsaya, ya fita ya gudu ya shiga jeji. Ashe motan karkar ƙwaya ce a ciki. Wallahi ƙwaya ce a motar, tas ƙwaya ce a motar. Ya fita ya gudu. Haka za a ɗebo daga kudu. Idan aka zo, in aka ce 'yan sanda na nan ko sojoji na nan, sai a canza motar fenti. Kafin mota ya fito daga can ya iso, an canza mata kamanni. In an ce miki motan da ya ɗauko ne, wallahi ba za ki yadda ba. Ba mu sani ba ne yana kawa. Yanda muka yi burus da Boko Haram, kidnapping, bandits, haka muka yi burus da ƙwaya. Dan ba sani ba, an sani. Ba sani ba. Ke in baki tema makami da zaki taimaki kanki ba, makami shine addu'a, ƙoƙarin tare yaranki, bincika irin iyayen mu na da, waye abokanansa. Yaro baki gane ba, tare shi. Yaro baki gane ba, tare shi. Eh, in an ce magana aje a tura. Ni wannan ɗayan da muka yi interview da shi, ce min yayi ga daga 'yan sanda ne suka kama su. Idan suka kama su da yamma, sai su ce musu fita can. In ana sayar da shi 10,000 ne, sai su zo kuma su siya musu 3,000, 2,000, sai su karɓa su sa. Ƙwayar ce da aka karɓa hannunsu. Rehabilitation centers da muke da shi, in an ɗauki ɗanki an kai rehabilitation center, ga prison muna da shi, har prison ana shiga da ƙwaya. Prison ana shiga da ƙwaya. Ba sani ba ne? Ba ma'aikata a wurin ne? Babu ne? What are we saying? So ba mu san kanmu ba ne? Ƙarya za mu yi? Ai ba ƙarya ba ne, yaƙi ne take cin mu, dole mu faɗa. Inda yadda za a taimaka, a taimaka. Da yadda za mu taimaki kanmu, mu taimaki kanmu. Amma yaushe za mu zo mu zauna muna kallo yaƙi na cin mu ana ɓaɓɓoyewa? ‘Ya'ya mata masu ɗaukan ciki yau, uwa ce tana shan ƙwaya, uwa tana busa wiwi, ta kwanta tana bacci, bacci ba ranar tashi, wai damuwar miji. Wani mijin? Wani mijin? Har miji ya kai wanda zai kai ki jahannama? Wani miji ne zai kai ki jahannama? Me kike nufi? Mata, ku yi sana'a a gida fa. Gari, gyaɗa, magi, ku sai da shi a gida. Tattasai, waye waye, kaɗan ɗinkin Allah ya baki ya sa miki albarka, wallahi kin gode. Amma ki zauna kina ce wani namiji ya je ya kai ki shaye shaye, wallahi kin yi wa kanki. Ba zai hana shi neman wata ba, ba zai hana shi auro wata ba. Ki je kuma ciwo ya kama ki, ya kore ki a wulakance. Muna ganewa? Sannan illolin shaye-shaye ga al'umma, akwai rashin ibada, shine number one. Ya ake a gyara? Akwai rashin ibada ko? Ki gan su ga datti. Eh, wani zaki gan shi minti 1 da Allah, malama, ban turaren ki, ki ganta turare kamar menene mai buga ƙasa da aljanu. Akwai rashin bin iyaye. Ki ga yaro taurin kan da baya miki yana miki. Yarinya ta fara wani taurin kan, tana cin kan, tana miki kallo wani iri. Eh, tana zazzara ido. Amin, amin. Wallahi abin akwai tashin hankali. Ki ga yarinya tana wani iri wu. Yaran ma kai su makaranta, kina ta takama cewa yarinya ta ran kwana bibi ta mana, ki je ki ga nasihan nan kara gaji. Eh, nasihan nan kara gaji. Kin ga ƴaƴana ƴaƴanki ne. Ga mu yanzu son yara ya sa komai sai mun ɓoye. Idan malama, na san Allah ya mata wani hikima na rayuwa, in zo gaban malama mana, malama ba ƙarya, yaro na ya shiga kaza kaza, yarinya na ta shiga kaza kaza. Haba, eh, na san ni ba za ta ji, amma na san tana jin maganar ki, kira ta. Haka ne malama idan ta taimake ni, ba mu san wanda Allah zai taimaka wa na malama ba. Yaƙi yanzu ya ci mu na ƙwaya. Idan babu a gidana, akwai a gidan ƙanwata ko gidan yata. Idan babu, akwai a gidan maƙociyata. Idan babu, akwai a yankin Rigachikun. Idan babu a Rigachikun, akwai a Kaduna. In babu a Kaduna, akwai a Uluma Musulmai. Na yau, eh, muna zo. Mun gane wannan? Ba mun gane mun faɗa na rashin kunya ba. Akwai na biyayya. Na tuna na yi aure lokacin, bana mantawa. Akwai wani yaro da yake zuwa yi mun wanki da guga, ni ba taɓa sanin wai haka ba ne. Ah, muna nan muna nan, sai wata rana idan ya zo, sai na ga wani irin ladabi da biyayya, baya kallon ido na. Sai na ce wa mijina, na ce, "Kai, yaron nan yana burge ni wallahi, ladabi da biyayya sa wani sha'awa kaza." Ya ce min, "Ke Precious, shaye shaye ne, zo nan." Eh, na ce masa, "Haba." Na ce, "Wani irin shaye shaye?" Shi wallahi shaye shaye ne. Ashe ko shaye shaye ne. Ba na manta yaron da mun taɓa yin wani interview da shi wata rana, abokanansa guda bakwai sai da suka mutu karkaf, shi kaɗai ne a raye. Wallahi billahi, guda bakwai, guda bakwai. Ɗayan an yanka masa ƙafa. Wannan a su yi allura, ki zo ki ga yadda suke allura. Abokanansa guda bakwai sai da suka mutu. Yana nan har yau.
Ya zo ya daina shan shaye-shaye, ya daina ma shan shaye-shaye. Ina jin da maman shi bata da lafiya, ya dinga fama, ya sha bakar wahala, ya sha bakar wahala, ya daina shaye-shayen, amma wallahi ya kai shekara nawa ana nan, yau a je a kai shi asibiti, a yi kaza, a yi kaza, ana cire guban shaye-shayen ma a jikin shi, amma wallahi sai kun gan shi. Rehabilitation center ana kai yaran talakawa ne, ana ba da abinci, ba gwamnati ba ne suke ɗaukar nauyinsa. Za a je a ba da abinci a ci, a ba da waye waye a ci, haka ake kaiwa. Mun gane wannan? Yaran za ga su wasu suna da rashin tarbiyya, wasu yawan fada, magana ɗayan kika yi mai sai ihu, ƙwaƙwalwa na caji. Wani lokacin masu wannan ladabi da biyayyan za ku ji wani psychologist da muka yi wani program, abin da ya ce ni ban ji ba ma sai a kan shi ya ce abin da suke shi in kika ga suna yawan tsugunan nan, wai gani suke in suka tashi kamar za su taɓa sama, wai kansu sai dinga musu kamar za su taɓa sama, shi yasa suke yawan tsugunno. Wai kika ga suna ƙasa ƙasa kuma suna yin haka haka nan, sai su ji kamar ƙasa zai buɗu su shiga. Shi yasa ladabi da biyayya, masu ladabi da biyayyan kenan. Eh, sannan rashin nutsuwa ko da yaushe. In ka ga dan ƙwaya yayi wani lokaci, yanzu ba sai an gaya maka dan ƙwaya ba ne ko? Eh, baki yayi baki kirin, ido yayi jajazur, fata ya dahu, shine zaka ci gaba aka dinga kawo ice. Mun gane wannan? Sannan talauci, ba talaucin ba ne in yau, dan Allah dan Annabi mu duba wannan, dan girman Allah mu duba, mu duba wannan, dan girman Allah mu duba wannan. Yanzu a ce ba talauci ya damu mutum, baka nema mafita a talauci ba kuma a ƙwaya. Yanzu dan Allah, talauci ya damu mutum, baka nema sana'a ka taimake ka, kuma ka je ka sha ƙwaya, me kenan? Dan Allah, wannan ba mafitan shedan ba? Ba mafitan shedan ba ne wannan? Allah dai kyauta. Kora daga wurin aiki ko makaranta. An kora yaro baya ƙoƙari a makaranta, ya ce ƙwaya ne mafita. An kora miji a wurin aiki, ya koma gida sai dai shiga ɗaki ya fito. Biyu. Na uku, mijinki kin je kin yi mishi asiri a wurin boka, an sa miki shi a kwalba, baya fita daga cikin ɗaki sai falo. Zuciya ta mutu. Eh, ba ka muke yi ba? Ki je wurin boka ya sa miki shi a kwalba, wai kenan kin yi mallaka, mallakan uban wahala kenan. An kore shi, eh, har da kwado, har da kwado, a sa kwado a rufe, a baki ki a nan da ɗaya da wani bakin abu a ajiye. Kai, mata muna da abun mamaki wallahi. Ina ne zan kai miji a kwado? In kai shi ina? Wani kwado? Me za ka mun in aje ka ina? Ha, maza suna waje. Ai namiji mai suna namiji shine zare miki ido ki kuka, ya gobe ya lallabe ki. Allah, namiji kenan. Ya zazzare miki ido yau, kina ganin, dan Allah ka yi haƙuri malam, yana kar ki sake mun haka, Allah ya baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Gobe ce wacce yanzu dan wannan abun ne da muka ranke mata, to ki haƙuri. Ba namiji ba kenan? Oh, ina kake hajiya? Gani, share mana nan. To hajiya, wani irin namiji kenan? Ni dai Juwairiya ban san ko malama kina sayarwa namiji. A kina sayarwa namiji, kuna sayarwa namiji, ku ji tsoron Allah. Sannan